Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta zuwa ga Sheikh." To dai ni ne Sheikh din? Na taba ce muku ni Sheikh ne? Tun da muke nan na taba ja ni Sheikh ne? Ko kun yi me? A to ina ruwa na kun shaida, ni dai ban faɗa ba. Malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da basira da imani, ya kuma cikin mahaifan musulmai baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, za mu fara jarrabawa zuwa specialist medical doctors ranar Alhamis mai zuwa har zuwa kusan jajiberin sallah. Don Allah, wani addu'a zai fi dacewa mutum ya yi na samun nasara wajen jarrabawa? Na gode, Dr. Muhammad daga Gombe. A cikin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 24, namba na 132, sun yi fatawa akan cewa abin da ya tabbata a sunna, ba a samu wata addu'a guda ɗaya keɓantacciya da manzon Allah ya faɗa na wanda zai je rubuta jarabawa ba. Ba a samu wata addu'a kai tsaye da ta zo ta a cikin wani hadisi cewa wai za ka je jaraba makaranta ka rubuta kaza ba. Abin da yake da muhimmanci, suka ce, ga wanda yake neman taimakon Allah in zai addu'a shine yaya alaka tsakaninsa da Allah take. Idan tsakaninka da Allah iya da kyau, to Allah yakan amsa addu'a. Idan bayi da kyau kuma ana asara. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum. Wannan cikin Bakara aya ta 136. Kaga kai tsaye suka kawo ayar a cewa ai Allah ce ya falyastajibu li wal yu'minu bi. Mu amsa wa Allah in ya ce mu yi mu yi, mu bari mu bari, kuma sai mu yi imani da shi. Idan muka yi waɗannan ababe guda biyu, to babu kokonto Allah zai karɓi addu'ar mu. Sai suka ce amma ana iya samun addu'o'i da ke zuwa da gamammiyar ma'ana, gamammiya, wanda ita babu laifi idan ka zo roƙon Allah sai ka yi aiki da ita. Min babil misal, a ce gamammiyar addu'a da za ka iya yi idan kana da jarabawa shine kamar ka ce kana addu'a ka ce, "Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'al al-huzna idza shi'ita sahala." Wannan hadisi iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 2886, 2886. Kaga addu'a ce gamammiya, ba an yi ta kan jaraba ba, amma tana da alaka da roƙon Allah ya sauwaƙe maka abin da ka sa gaba. Ya Allah, ba abu mai sauƙi sai abin da ka sauwaƙe shi. Kai kake sanya abu mai kunci ko mai wahala ya zama mai sauƙi. So kaga in ka yi ta akan addu'a, kana roƙon Allah, kana addu'a ta jaraba a cikin dare akan jaraba, sai ka ce, "Ya Allah, ga wannan jaraba da muka sa a gaba, ya Allah, la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'al al-huzna idza shi'ita sahala." To wannan ta dace, tare da cewa addu'a ce da ta inganta a bakin fiyayyen halitta, as-sadiqul masduq, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba ce kadai akan jaraba ba, sai dai duk inda kake neman taimakon Allah ya sawwake maka wani al'amari, in ka karanta ana fatan Allah ta'ala zai sawwake maka. Ga kuma addu'a ta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Wannan hadisi shi ma yana cikin Sahiha, hadisi ne na 3182. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce a lokacin neman taimakon Allah ka riƙa cewa, "Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith." Kaga alhayyu alqayyum ɗin nan su ne mafi girman sunayen Allah. Sai ka ce, "Ya Allah, cikin rahamarka in ke neman taimakonka." Kaga gamammiyar addu'a ce, amma tana da tasiri akan me? Akan jarabawa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi, in ka duba cikin littafin sa na Jala'ul Afham fi Fadli Salatu wa Salam ala Khairil Anam, dukkaninsa akan falalan salati ya littafi ne da bai da girma sosai, yana da kyau ka karanta. Gaba ɗaya yayi bayani akan falalan salati. Daga ciki shine yawan yin salatin fiyayyen halitta yana taimakawa ɗan adam Allah ya shiga al'amarinsa kuma ya sauwaƙe masa. Yawan riko da yin salati na fiyayyen halitta. Mai neman taimakon Allah, daga cikin tajriba na magabata, yawan zama da alwala yana ba wa mutum kariya kuma yana sa Allah ta'ala ya taimake shi. Addu'a a dare, auqatul ijaba, lokacin buɗe baki, lokacin da ruwa ke sauka, thuluthul lailil akhir, lokacin da aka ji zakara yayi cara da makamantansu, duka lokaci ne da ake me? Da ake karɓan addu'a. Waɗannan abubuwa su za ku yi, su ne muhimmai. Mafi in muhimmanci shine alaka tsakaninka da Allah ta fi komai muhimmanci a lokacin da kake neman taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala. In alaƙar na da kyau, daga ka faɗa, wallahi sai Allah ya amsa maka. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon kyautata alaƙa tsakaninmu da shi.